بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Daren Litinin 20 ga watan Zulhijja, hijira tana da 1446, daidai da 15 ga watan Jun shekara ta 2025. Wannan ya kamata ya zamo tattaunawar mu ta 354 a cikin karatun littafin Sunanu Abi Dawuda, wallafa ta babban malamin musulunci Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. To amma a dalilin wasu abubuwa da suke ta kara kaina, musamman a kafafe na yaɗa bayanai da gidajen labaru, za mu ji wasu matsaloli da suke damun duniya a yau. Musamman idan muka leƙa yankin Gulf da ake ce ma wato Middle East, wato yankin nan na Gabas ta Tsakiya, ma'ana yankin Larabawa kenan. Idan mun bibi yadda abubuwa suke tafiya a kwanakin da suka gabata, ƙasar Isra'ila ta kai wani babban farmaki zuwa ƙasar Iran a tsakiyar birnin Tehran, wanda wannan farmaki ya haifar da matsaloli da yawa, har ya kai ga an rasa rayukan wasu manya-manya daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Iran ɗin, wanda wannan ya ja su ma mutanen Iran suka mai da mummunan martani, wanda suna nan ana nan ana ta fafatawa. Abinda ya kamata kafin mu nutsa cikin wannan bayani mu fahimta shine, na farko, akwai wasu ƙasashe waɗanda in ka ji suna rigima, suna faɗa, to ka tsaya kai nazari kafin ka samu ɓangare tukuna. Saboda akwai waɗanda 'yan dirama ne, 'yan wasan kwaikwayo ne, sukan yi wasu abubuwa waɗanda abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske, sai ka ɗauka da gaske ne, sai ka bibiya al'amarin sai ga tayu ba da gaske ba ne ba. To amma duk da haka, a musulunci idan ana faɗa tsakanin ɓangarori, to musulunci yana ɗaukan ɓangare. Yana da kyau mutane su fahimta wannan rikicin, ko da tsakanin mummuni da mummuni ne, wannan rikicin ko da tsakanin fajiri da fajiri ne, mana ai fajiri da fajiri, arne da arne. To ballantana lokacin da ya zama da arne ne da musulmi, to kaga a nan dole ne ma ka samu matsaya kawai. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya faɗa ya ce, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitina. Idan mummune guda biyu suna faɗa, to lallai ne kai sulhu a tsakaninsu. Amma in ɗaya ta zalunci ɗaya, to lallai ne sai ka goyi bayan wacce aka zalunta, sai a ƙurmushe mai zalunci. To wannan a babin mummune ma kenan. Amma idan aka dawo babi na arna, Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Rum, yace alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha. To kaga nan Allah ya yi mana bayani ne dangane da wani rikici da ya taɓa faruwa tsakanin arna ne guda biyu. Waɗancan arna ne masu bautar wuta, waɗannan arna ne amma Kiristoci. Amma sai Annabi ya goyi bayan Kiristoci don su ne suka fi kusanci zuwa ga daidai, ma'ana su ne waɗanda suke da kamaceceniya da riƙo da wani abin da aka taɓa saukarwa, ko da yake sun lalata addini. Amma waɗancan bautar wuta suke yi fafa, To kaga ba zai yiwu a goyi bayan su ba. To haka al'amarin yake a halin da muke ciki a yanzu. Da haka rikici ne tsakanin Isra'ila, wanda muke roƙon Allah ya wulaƙanta ta, Allah ya tozarta Isra'ila, Allah ka haifa musu da gobara, Allah ka kawo musu mace-mace, ya Allah ka tura musu annoba, ya Allah ka sa su ta faɗa a tsakaninsu, ya Allah ka dumurmusa hancinsu a ƙasa. Suke faɗa da Iran, wacce muke roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin aƙidarta. Wato ita Iran ƙasa ce wadda ta fi kusanci zuwa gare mu, amma suna da wasu munanan aƙidu waɗanda abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Kaga sun halastar da bautan ƙabarruka, wanda shine mummunan abu mafi girma da suke fusata Allah da shi. Bautan ƙabarruka, zaka je kabarin wane kaga ana bautarsa, kabarin wane kaga ana bautarsa. Haka idan ka dawo kurkusa, zaka cimma mutane ne masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ka gama zagin sahabbai, to muna nan muna jiran ka da ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka gama ƙaryatawa, dole ne ka ƙaryata wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani. To kaga su ma maɓarnata ne in ka kwatanta da sauran musulmai. Amma idan ka kwatanta su da Isra'ila, to lallai za a iya cewa su ne suka fi sassauci fiye da Isra'ila. Da haka kenan lallai mu a matsayinmu na musulmai, in ya tabbata yaƙi suke ba dirama ba, to wajibinmu ne sai mu goyi bayan Iran, ba za kuma mu goyi bayan Isra'ila ba. Saboda su Isra'ila Yahudawa ne, kuma Allah ya ba mu labarin latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku. Waɗanda suka fi kowa ƙiyayya ga al'ummar musulmai su ne Yahudawa da waɗanda suke shirka da Allah. Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawadda, zaka samu waɗanda suka fi kusanci zuwa ga soyayya, lilladina qalu inna alladhina amanu ko lilladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗannan da suka ce su kiristoci ne sun fi sassauci. To kaga anan ya tabbata cewa lallai Yahudawa ne maƙiyanmu na farko a duniya. Don haka ashe babu wanda zai faɗa da Yahudawa ba mu ji daɗi ba, babu shi, saboda babu maƙiyarmu a duk duniya irin Yahudawa. Yahudawan nan saboda rashin imani da rashin mutunci, mu koma lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, ka kalli irin tagomashin da aka yi musu, aka nuna ana ƙaunarsu. Lokacin da aka tawarwatsa su, Hitler ya karkashe su, suka warwatsa a duniya, suka ga sun kusa ƙarewa, duniya ta tausaya musu, ta ce a samar musu da gurbi na musamman su zo su zauna. Amma fa da aka tashi samar da wurin, ba a samar musu da wurin a ainihin Amerika ba, ba a samar musu a Ingila ba, ba a samar musu a Faransa ba, ba a samar musu a Belgium ba, ba a samar musu a Canada ba, ba a samar musu a Australia ba, ba a samar musu a ainihin Germany ba. Dukkanin waɗannan wuraren akwai wurare enough masu yawa waɗanda za a iya ware musu a basu. Sai aka zaɓi a je a ware musu a ƙasar Falasɗin a basu wuri, kuma aka je aka basu wurin. Ɗan wurin da aka yankan musu ɗan ƙaramin wuri ne, amma suka dinga faɗaɗa wurin sai da suka tabbatar da sun kusan mamaye dukkanin Falasɗinu ɗin. Kai, lokacin da ƙasar Masar ta yunƙura ta ce bata yadda ba, Siriya ta ce bata yadda ba, da suka zo sai suka haɗu da Turawan Yamma a wannan lokacin aka ƙurmushe waɗannan ƙasashe. Da ƙasashen suka ga cewa kai, za fa mu durƙushe gaba ɗaya a neme mu a rasa, sai suka ce bari su yi haƙuri su ci gaba da zama da su a haka. A hakan kuma ba su yadda sun rage ƙasar da suka ɗiba ba, wanda inda a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗan yanka ya ba su bai fa da yawa, amma ka suka zo suka wawaki wuri, kuma da ƙarshe suka ce kai, Falastinawa ma sai an kore su gaba ɗaya. Aka zo aka mai da su cikakkiyar ƙasa mai cikakkiyar 'yanci, da shugaban ƙasansu da ministocinsu da 'yan majalisunsu da dukkanin wani abin da ka san ana ba ƙasa mai 'yanci. Amma ita Falastinin da aka yanka daga cikinta, har maganar da nake a yau ba a ba su 'yancinsu ba. Su ba ƙasa ba ne ba.
Ka kalli baƙin zalunci irin na Turawa da Yahudawa. Jama'a, mun gane, aka zo aka wuce wannan, bayan Allah nan suka sa karan tsana ga mutanen Falastini yau kusan shekara ya kusan shekara 80 suna azabtar da su, suna wahalar da su, su kashe babba, su kashe yaro, su kashe uba, su kashe ɗa, su kashe mata, su kashe mijinta, a yi zina da waɗanda ainihin aka samu damar zina da su, a kama wasu a kidnapping ɗinsu. Haka suke walaƙantar da al'umma har halin da ake ciki a yau. To ana nan sai kawai sai a me ake cewa, sai suka kama ƙoƙarin cin ƙasar shuri, sai suka ɗauki makaman sai suka jefa ƙasar Iran. To already Iran dama ba ta ƙaunarsu, su sun sani. Sai dai ‘yan uwa, ina so mu ɗan gane wata mas'ala tana da muhimmanci a cikin harka ta ainihin wato a siyasar duniya. Waɗannan ƙasashe gaba ɗayansu, ina nufin duk wata ƙasa da ka ganta a duniya a yau, in ka cire ƙasashen da ba su wuce ɗaya biyu ba kacal a duka duniya, idan ka ga suna faɗa da wata ƙasa ko suna faɗa da wasu gungun al'umma, ba fa suna faɗa ne akan addinin Allah ba. A'a, suna faɗa ne don tabbatar da gwamnatocinsu, suna faɗa ne don tabbatar da 'yancinsu, suna faɗa ne don tattalin arzikin ƙasarsu, suna faɗa ne don siyasarsu ta yau da gobe. Amma ba haka ba, ƙasar da ya kamata ya zama ita ce take faɗa don addini ita ce ƙasar Saudi Arabia. Amma Saudiya a yau babu wani faɗa da take don addini, balma kashe addinin take yi. Wanda in ka tsaya ka kalli yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, za ka iya cewa suna daga cikin waɗanda suke haifarwa musulunci ƙasƙanci a duniya baki ɗaya. Don yanzu a maganan nan da muke ciki a yau, kowa ya san deal ɗin da Salman, Muhammad bin Salman ya ƙulla tsakanin shi da Donald Trump. Wasu irin kuɗaɗe ne da ba a taɓa jin su ba, ya ɗauka ya bashi ya je ya haɓaka ƙasar shi. Har tambaya aka yi masa aka ce, "Allah ranka ya daɗe, wannan abun mutane suna ta cece ku ce." To mutane suna cece ku ce, ni na san aikin lada na yi tunda na samar da ayyukan yi ga mutanen Amerika. Aikin lada yi. A haka za ga duk wanda zai yi faɗa da wannan, yanzu nan za a ga bayansa. Kalli lokacin da wasu daga cikin mutane da malamai suka tashi suka ce ba su yadda a halastar da shan giya a garin Saudiya ba gaba ɗayanta. Sai ya amfani da malamai, kuma malaman harami irin su Sudais, da cewar lallai ne su tabbatar wa mutane wannan ba haram ba ne ba, halal ne. Sai dai ba za a yi shi ne a tsakiyar harami ba, ba za a yi shi a birnin Makka da birnin Madina ba, amma sauran garuruwa fa wannan babu laifi. Wanda ka kalla ka ga babban malamin duniya irin Sudais ya fito yana kare tabbatan giya ba ma a sauran ƙasashen duniya ba, a cikin garinsu. Kai ka san al'amura sun lalace. Haka in ka tsaya ka kalli lokacin da malamai suka tsaya suka yaƙi game da rawa da kiɗa da waƙa da fati da ake zuwa a yi a wasu wurare, musamman a garin Jidda da makamantansu. Shi ɗin dai aka ƙara ɗaukowa da wasu daga cikin malamai cewa a ba laifi ba ne in kun yi azumi, kun yi aikin hajji, kun yi sallah, to kuma babu laifi sai ku ɗan je sai ku ɗan wataya. Wannan tarfihi ɗin ai babu laifi, babu matsala a cikinsa. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewa ashe ba yaƙi suke dan addini ba, a'a, suna yaƙi ne don tabbatar da mulkinsu. To baka gani yanzu shugabannin da aka dinga ƙoƙarin, ko kuma in ce waɗanda rikici ya dinga sarƙewa a tsakaninsu da ƙasar Saudiya, baka ga irin hukuncin da Saudiya ta ɗauka ba ko matakin da ta ɗauka? Baka gani ba? A wannan lokacin fa ƙarara ƙarara zaka ji ana magana cewa kai, mu fa muna goyon bayan suwane ne. Sai ka tsaya ka kalli suwanan da ake goyon baya, dukkaninsu arna ne. Yanzu misali, kalla ka ga Amerika, ƙawa ce ta Saudiya. Kalla ka ga Isra'ila, ƙawa ce ta Saudiya. A yau maganan nan da ake ciki, Duk abin da zai saba ma Amerika, Saudiya ba za ta yarda da shi ba, ba za ta yarda da shi ba. Yanzu mutanen Falastinawa ba musulmi ba ne? Ai musulmi ne suka fi yawa ko? Amma na tabbatar maka Saudiya ba za ta goyi bayan su kai tsaye ba, tana goyon bayan waɗanda suke arna ne, Yahudawa ƙawayenta. Wannan zai tabbatar maka ashe ba faɗa suke yi akan addini ba. Yanzu rikici da ya ɓarke a Asiya a tsakanin India da Pakistan, kalli ƙarara, ƙarar na gwamnati ƙarara shine ana goyon bayan India ne saboda India ce ƙawarsu, bayan kashi 99 na Pakistan da kai kashi 95 na garin India dukkaninsu arna ne, kashi 99 na Pakistan dukkaninsu musulmai ne, amma ba su goyi bayan waɗannan musulman ba, sai suka goyi bayan waɗancan arna, wanda zai tabbatar maka da cewa yaƙin da suke ba yaƙi ne na musulunci ba, a'a, yaƙi ne na tabbatar gwamnatocinsu kawai. Har malamai suka fito ƙarara, babu kunya ba tsoron Allah, suna cewa wanda za mu goyi baya akan wannan shine wanda shugaban gwamnatinmu ya goyi baya. Da haka yi Muhammad Salman ya goyi bayan India, to India za a goyi baya. In ya goyi bayan Pakistan, ita za a goyi baya. To tambayar da za ka yi shine, ina malamai irin su Sudais? Ina malamai irin Suleiman Ruhaili? Ina malamai irin su ainihin Shuwai'ir? Ina malamai irin su Husaini waɗanda suke raye a yanzu? Yanzu waɗannan fikirarsu, iliminsu, saninsu bai kai na Muhammad bin Salman ba kenan? Sun girme shi a shekaru. A yanzu maganar da nake yi, shekarar shi bai wuce 40 ba daidai, shekararsa 40 daidai a wannan shekarar. Da haka da yawan matasan nan duk sun girme shi, amma yanzu tunaninsa ya fi tunaninsu. Me dalili? Saboda yana kan karagar mulki. Wannan zai nuna maka illar da irin wancan mummunan mulki na madakhila ko kuma ilimi da aƙida irin su madakhila ɗin nan suka zo da shi a yau, shi na ayiwa shugaba kurmar biyayya. Amma wallahi ya ku ƴan uwa, babu tun daga Fatiha zuwa Nasi inda Allah ya ce a kurmar biyayya ga wani shugaba, babu. Duk inda zaka ji Allah ya magana, sai kaga ya ɗamfara biyayyar shugaban da biyayyar Allah. Karanta Alƙur'ani ka ji abin da Allah ta'ala yake cewa. Yace ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kaga ati'u Allah, ay wa Allah biyayya, wa ati'u rasula, ay wa manzo biyayya. Allah sai ya ce wa ulil amri minkum, da ma'abota al'amari daga cikin ku, ma'ana shugabanni kenan. Amma Allah ya shiru, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka samu ja'in ja akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, a maida abin zuwa ga Allah da manzansa. Amma sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To a ina ne Allah ya ce kai ma shugaba biyayya zalla? Ina wurin? Babu. Ka karanta a cikin hadisai kaf, ba hadisin da ya ce ai ma shugaba biyayya ya shiru. A'a, sai ka ji an kawo wata ka'ida an makala da ita. Yanzu da aka ce ai wa shugaba biyayya a cikin wancan hadisi, har annabi ya ce ko da shugaba ya dake ka, sai ya ce ma aqamu fikum sala, matuƙar sun tsaye da sallah a cikin ku, ma damar sun tsayar. A wani wuri kuma annabi yake cewa illa an taro minhum kufran bawahan indakum fihi min Allah burhanu, sai fa inda ko ga kafirci karara. To don Allah jama'a, waɗannan malaman ba su san cewa waɗannan shugabannin sun zo da abubuwa na kafirci karara ba? Ba su sani ba? Wallahi sun sani ya ku ƴan uwa. Tsabar kawai son zuciya ce da kuma mutuwar zuciya da wani karatu na ƙarya da suka karanta wa kawunansu. To ya kamata ƴan uwa mu gane halin nan da ake ciki a yau na tsakanin Isra'ila da Iran. Jama'a, wajibi ne mu samu matsaya a matsayin na al'ummar musulmi. Da haka in yaƙi ne yake tabbata, to muna goyon bayan Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila, ko da ta hannun Iran ne. Allah ya kawo.
Domin me? Hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya cika: inna Allaha la yu'izzu hadha ad-din bir-rajul al-fajir. Allah madaukin sarki kan haɓaka wannan addini ya buwayar da shi ko da ta hannun ɗan iska ne, mutumin banza. Da haka ba laifi ba ne Allah ya amfani da su ya ga bayansu. Kai, mu ba ma su ɗin ba, ko da Yahudawan ne isu isu Allah zai haɗa rikici a tsakaninsu, za mu so Allah ya ga bayansu ko da ta wannan hanyar ne. Allahumma ja'al ba'sahum fi ma bainahum. Ma'ana fitintunu da bala'ansu Allah ka sa a tsakaninsu ne. Jama'a, a duniya, a tarihin duniya ba a taɓa azzalumai miyagu waɗanda suka raina al'umma, suka raina Allah irin Yahudawa ba. Ba a taɓa samu ba. Ka kalli ƙin Allah, ba Yahude ne fa yana kashe mutane, yana kashe jarirai, yana zuwa asibiti, yana kashe marasa lafiya. Amma a haka yake cewa wai yana fighting ne for civilization, wai yana faɗa ne dan wayewa ta duniya ta tabbata. An tambayi Netanyahu Benjamin, aka ce faɗa mana ina dalilin da yasa kai ma Iran hari, me yasa kake kai wa Falastinawa hari, wuri kaza wuri kaza, me yasa kake ƙiyayya da su? Yace yana ƙin su ne kuma yana kai musu hari ne saboda tabbatar da civilization in the world, wato a tabbatar da wayewa a duniya. Shine kawai dalilin. Ka kashe mata, ka kashe yara ƙanana, ka kashe marasa lafiya, ka kashe magidanta, ka kashe matasa, duk wannan a gama ka ce kawai dalilin ka don civilization ya tabbata a ban ƙasa. Iyakar dalilin kenan. Akwai mara imani, ɗan iska, mutumin banza, kafiri irin wannan? Duk duniya babu kafiri irin wannan, ya ku ƴan uwa. Shi yasa nake yawaita faɗi, yau da Allah ya ƙaddari mu zauna ne da Yahudawa a Najeriya, wallahi zuwa yau da in an ce kai musulmi ne sai ka ɓoye, sai ka ɓoye, saboda gane maka azaba da za su yi. Yahudu tuba babu, ya kamata ka gane. Ko zamanin Annabi, Annabi ya sha ɗan karen wahala. Annabi da kansa ya ce da Yahudawa 10 sun musulunta, ya ce wallahi da mafi yawancin mutane sun musulunta. Yahudawa 10, taurin kai ne da su, kuma ka sani ba su da imani. Inda za ka tabbatar da rashin imanin waɗannan mutane, kalli abin da ya faru kwanakin baya. Minista ne fa na tsaro na Isra'ila, ministan tsaro fa, shugaban ƙasa ya ce ya yarda a zo a yi sulhu na tsagaita wuta, ba fa a daina bala'in ba, a'a, a ɗan tsagaita ne na wani lokaci. Ya ce ya sauka daga mukamin shi in dai za a yarda da wannan yarjejeniyar. Akwai mara imani irin wannan? Ku zo ƙasan mutane ku kashe su, ku yi walaƙanci gare su, a ce za a tsagaita wuta, ka ce in dai sai an tsagaita wuta kai ka bar mukaminka, kai so kake kawai a ta zubar da jini. Shi yasa babu abin da ya dace da irin waɗannan mutane a yau, wallahi sai waɗannan miyagun irin su Iran ɗin da makamantansu, su ne kawai za su iya maganin su. To amma ya ku ƴan uwa, duk lokacin da abubuwa irin waɗannan suka faru, yana da kyau mu rinƙa roƙon Allah zaman lafiya, domin kaga wannan alamu ne, somi-somi ne na tabbatar da yaƙin duniya na uku. Amma kai a haka ba za ka fahimta ba, bari a ɗan fito maka da abin sarari kafin mu tashi. Waɗannan garuruwa guda biyu garuruwa ne maƙiyan juna, kuma garuruwa ne waɗanda duk suna da magoya baya a duniya. Yanzu idan ka tsaya da kyau ka lura, G7 gaba ɗaya suna goyon bayan Isra'ila ne. Dukkaninsu. Idan ka ɗauko ƙasar America, ka ɗauko Ingila, ka ɗauko Germany, ka ɗauko France, ka ɗauko Italy, ka ɗauko ƙasar Japan, dukkanin waɗannan gaba ɗaya suna goyon bayan Isra'ila ne, kuma su ne G7. Ma'anar wannan shine su ne mafi giant of the world, manyan duniya kenan. Waɗannan ai su ne suke da veto power a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɓangaren tsaro. To a yanzu kuma ita Iran tana da magoya baya amma a fakaice. Waɗancan na ƙarara ne, babu ɓoye-ɓoye. Suna da shi, su ne idan ka kalli waɗanda Suka yadda za su ƙulla yarjejeniya ta BRICS. Kaga Brazil, Russia, India, Chinese, China kenan, sai kuma South Africa. Idan ka kalli waɗannan, wasu daga cikinsu suna goyon bayan waɗancan, kuma dukkaninsu masu ƙarfi ne a duniya. Yanzu idan abin ya yi ƙamari, daga ƙarshe menene zai faru? Kaga kowace sai ta goyi bayan ƙawarta, ƙarshe sai duniya sai ta rikice, sai ta ruɗe. To me aka ce? To mu ina ruwanmu mu Najeriya? Sai a ce a'a, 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 ai mu ba mu a cikin tarihi, ba mu a jadawali, ai ba mu a cikin, ba mu a list ɗin gaba ɗaya a duniya, ba mu a cikin list. Kwanakin baya, lokacin da Amerika ta sanya wasu ƙare-ƙare na haraji wa ƙasashen duniya, da aka zo ana maganar Najeriya, ta ce ta sa mata kashi 41, aka fara cece kuce, ta ce a ita Najeriya ba magananta ake ba, saboda tattalin arzikinta kaɗai yana tasiri ne a ƙasar Amerika da kashi 3% gaba ɗaya. Kashi 3%. Akwai ka? In aka yi jarabawa za a samu maki 100, sai ka samu maki 3. Maki 3 ma taimakon ka aka yi fa. Kana yar wacce? Akwai ka? To haka yake fa a duniya, ba mu ne ba ma mu da tarihi. Wato kamar yadda Balarabe ne ke faɗi, la mahalla lahu min al-i'rab. Mu kwata kwata ba mu da mazauni ne a duniya. Ya kamata ka fahimta. Ka kalla ka ga zaman da aka yi, summit ɗin da aka yi na wannan shekarar na 2025 ɗin nan, wanda aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, da aka tura Kashim Shettima a matsayin shine wanda ya wakilci Najeriya. Roƙo yake dan Allah a sa Afirka dukanta, ba Najeriya ba, a sa Afirka dukanta ya zamo tana da wakili a ainihin Majalisar Tsaro ta zartarwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Dan Allah a sa. Tunda aka yi wancan lokacin aka tabbatar da ita, ba mu taɓa samun dama ko da da wasa ba. Da haka da duk Afirka za su haɗu su ke tsaye akan magana ɗaya, da maganarsu da rubutu a ruwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda Faransa kawai in ta ce ba za ta yadda ba, shikenan dole a haƙura. Shine ma'anar veto power ɗin. To me kuke tsammani? Yau a ce irin waɗannan fitintunun su zo su faru nan kawai aka yi faɗa tsakanin Rasha da Ukraine, muka samu wahala na biredi. Kawai daga suna faɗa fa, Rasha fa da Ukraine, kalli inda suke a can bangon duniya, ina ruwansu da mu, ina ruwanmu da su? Amma kawai ƙiri-ƙiri jama'a muka samu wahala na biredi, muka samu wahala na taliya. To me kake tsammani in duka duniyar ta ruɗe? To kaga ko da ba mu ciki, mu ne a ƙasa. In ka tsaya ka kalli, mu ba mu da production. Duk wani abin da ka sani shigo mana ake da shi. Duk abin da ka sani sai dai mu ce a zo mana da shi, mu ba mu da namu. To faɗa mana yadda rayuwarmu za ta inganta. Moto wannan, moto wannan, jama'a sai dai a shigo mana ita. Ina ganin a yanzu wurare ne guda biyu suke assembling motoci a Najeriya kaɗai. Guda biyu, kuma assembly suke yi, haɗawa suke yi, ba ƙerawa ba. Za a zo da kayan ne su sai su haɗa. Ko Innoson da kaji yana da kamfanin mota, ba fa ana cewa yana ƙera komai da komai bane, baya iya ƙera inji. Ina ga abu mafi girma da yake ƙerawa, ina ga bai wuce taya ba. Ina tabbatar maka. Ya kamata mu rinka fahimtar yadda abubuwa suke. Saboda haka dole ne in an doki jaki a doki teki, mu rinka lura, muna cizawa muna hurawa game da yadda muke zaƙuwa a yaƙi da yadda muke zaƙuwa a samu matsala. Shi yasa kullum manzon Allah ya ce was'alullahal afiya, ku rinka roƙon Allah zaman lafiya, amma an fidda gudunku to ku fita a fafata. Wannan kuma kaga an matsa muku ne, amma haka kawai wallahi jama'a mu rinka roƙon Allah zaman lafiya. So da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba al'ummar musulmi sa'a, Allah ya ba arna sa'a akan Yahudawa. Wato aikin ya girmi musulmai kawai jama'a. Saboda in ka tsaya ka kalli waɗanda ya kamata su yi tsayuwar dakar, wallahi ba za su iya ba. Su wane ne? Bari mu tattaro su misali, waɗannan ne dai da suke tsakiyar Gulf.
Ka ce Saudiya, ka ce Yaman, ka ce Kuwait, ka dawo ka ce Iran da Iraq, ka koma sai ka ce Suriya, ka koma ka ce Masar, ka ce Jordan, Urdun kenan, sai ina? Shikenan, sai Qatar, ga Dubai ita ma. Dukkanin waɗannan in ka tsaya ka kalle su da kyau, abinda suka tsaya a duniya kawai shine ya za a yi su haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu, ya za a yi kuma mulkin su ya dawwama, ba sai an da ana cewa a rinka karɓa karɓa ba. Shine kawai babban matsalar su a duniya, ka a rinka karɓa karɓa. Shi yasa kaga Saudiya tana ɗaukar narkakkun kuɗaɗe tana bayarwa, Qatar tana ɗauka ita ma tana bayarwa. Kalli yanzu Jordan fa, ƙiri-ƙiri take cewa ba za a rinka ratsa mata sararin samaniyanta ba, wai ba ta yadda Iran ta ratsa sararin samaniyanta ta kai hari Isra'ila ba. Ku rinka kallon waɗannan al'amura. To wani irin fitina ne wannan? Ma hadhihi balwa. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewa wannan faɗa ta fi ƙarfin musulmin duniya, ta fi ƙarfin su. Yanzu wancan da ke Turkiya, Erdogan, ka ji maganar sama game da wannan tukuna? To ma yayi mana, su ne dai suke da kishi. Lokacin da aka so a samu masu 'yan kishin su Saudiya ɗin da makamantan su suka bi suke ta durmushewa, suna ta taɗiye. Kalli lokacin da Mursi ya hau, suka kifar da shi, suka ɗaura Sisi, saboda sun san Sisin ɗan uwansu ne kawai, ɗan uwan Isra'ila ne, amma a ne a zuci, a zuci. Kalli lokacin da Saddam yake kan Saddam ɗinsa, kalli lokacin da Gaddafi yake kan Gaddafinsa, duk sai da suka yi sale sarin, sai da aka ga bayan waɗannan wanda da mu fa muna kwafi ne daga wurin Gaddafi, amma sai da aka san yadda aka kai shi ƙarshe. Kaga wannan ke nuna maka aikin ya fi ƙarfin musulmai, ya fi ƙarfin su, tun da me Allah dama ya faɗa: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To yanzu an riga an samu me wannan farfasar, an samu wannan rabuwar, an samu wannan tafriqa din. To ko tunda haka ya faru, wallahi aikin ya fi ƙarfin musulmai. Yanzu dole sai muna haɗa da addu'ar Allahumma ja'al ba'sahum fi ma bainahum, Allahumma shattit hamlahum. Sai dai mu ce, ya Allah, abubuwan da suka riƙa na makamai, Allah ka yi raga-raga da shi, sannan haɗin kan da suke da shi, Allah ka ragurguza shi, sannan ya Allah ka sanya fitinarsu a tsakaninsu. Wannan kawai shine zai kai mu zuwa gaci. Amma in ba haka ba, a yau idan ka ce za ka taɓa Germany ko za ka taɓa America ko za ka taɓa Ingila ko Faransa, wallahi fushin wanda za ka fara haɗuwa da shi shine fushin Saudiya. Su za su fara kai maka farmaki. To su da ake so zamo giant of Islam, amma kuma su ne suke mabarata almajirai zuwa ga waɗannan bayan finsu tattalin arziki da suka yi. To har yaushe kenan za a samu wakilcin musulunci da jagorancin musulunci a duniya? Har yaushe za a samu kenan? So da haka ya kamata 'yan uwa mu shiga taitayinmu, kuma mu rinka bibiyar yadda al'amura suke faruwa, mu san menene wannan tsakiyar da ake ce ma ainihin wato Middle East, mu gane halin da ake ciki da yadda al'amuran suke gudana. Kar ka yadda wani ya zo ya yaudare ka da cewar waɗannan mutane 'yan Shi'a ne, da haka ba za mu karkata a ɓangaren su ba. A'a, wanda zai gaya maka wannan a wannan babin yayi kuskure, ba daidai bane ba, ba daidai bane ba. Amma yanzu da za a wayi gari su zo suna yaƙar garin da gari ne na sunna, to nan kuma ƙarar za mu nuna musu baran-baran mi bore, saboda dama mun san ba akan turbar musulunci suke ba. Amma yanzu yaƙar Isra'ila, ko a Isra'ilan ake yaƙan Isra'ila, sai mun goyi bayan 'yan Isra'ila masu yaƙan Isra'ila ƙwarai da gaske. Kaga ƙarshe kenan. Ya kamata mutane duk su fahimci wannan. Wannan ita ce siyasar duniya. Shi yasa akwai wasu daga cikin ƙasashe waɗanda zaka ji sun ja bakin sun yi shiru. Ka kama ƙasar Najeriya ta ce ne a zauna lafiya. Akwai wani abu da na ga 'yan social media suna yi, ku ji tsoron Allah ku daina. Wai wani jirgi ya kuto, Wai ya nufo Najeriya. Wannan zalunci ne. Wallahi ba a mana adalci ba. Kun gane, ba ma so saboda Allah. Duk wannan tsorata mu da ake, da Allah a daina. Ina fata an gane. Saboda kun ga irin waɗannan bama baman, wala aka zo aka fara sakin su a irin waɗannan wuraren namu, shikenan kawai. Kun gane, kawai za a sami ba ya wuce makabarta. A wato diddiga ne, ko kuma ka ce garin budidis kawai za a mai da mu. Wannan shine gasken magana. Irin gine-ginen da suke ƙasan Tehran da wanda suke ƙasar Tel Aviv, kalla ka gani yanda ake murmushe su, wurare ne waɗanda suka fi ko'ina kyau. Idan ka kalli Isra'ila a structure, tana da matuƙar kyau. Gayi sun yi sa'an ƙasa. Eh mana, dama ai a sane suka yi wannan, kai baka sani ba, ana sane. Kuma wannan shine mission na duniya. Yanzu a haka zaka tsaya ka kalla ka ce, "A yanzu Isra'ila ne ma take da gas da za ta je ta kai ma waɗannan hari?" A'a, ba wannan bane ba. Wadda a yanzu maganan nan da nake ciki yanzu haka, Benjamin Netanyahu yana cikin White House, yana nan suna ganawa da Trump. To kai sai an gaya maka wane ne ya kai hari, wa yake ɗaure masa gindi? Sai an faɗa maka? Saboda ya kamata hankalinka ya rinka kaiwa zuwa ga yadda al'amuran suke gudana. Lokacin da suka kai hari wa Filistin, ko kalli, cikin awa 24 aka kawo musu babban tallafi na narkeken jirgin ruwa, wanda aka zo aka sauke musu manyan makamai da nauyayen daloli wanda za su yaƙin yadda suke so. Lokacin da Faransa, Macron ya fito ya ce shi yana son, ya fara ganin somu-somun, ya kamata a zo a tabbatar da Palestine a matsayin ƙasa. Kalli warning ɗin da su Netanyahu suke bashi. Kalli wannan message, strong message da ya tura ma Netanyahu duka-duka a kwana 3 da suka gabata. Ya tura wa Macron da cewa yana masa kamar gargaɗi gargaɗi ne, gargaɗi kawai yake masa, ya fa kiyaya, ya kiyaye, ya kiyaye. In ba shi da goyon baya, ya isa ga Macron wannan magana? Saboda haka ya kamata jama'a mu rinka fahimtar yadda al'amuran suke. Waɗannan mutane abinda suka shirya, ka sani, suna so su shirya ai su kitsa wani makirci ne da za a daina jin labarin ƙasashen musulunci. Ba ma musulunci, shi kan musulunci tun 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 kan a haife su ake mai makirci. To su ƙasashen da ake cewa na musulunci sun san ba musuluncin ake ba, wallahi sun sani. To waɗannan ƙasashen ne suke so a daina jin labarin an taɓa yin wata ƙasa ta musulunci. Ba wai maganar musuluncin ba, shi musulunci ai tuni an bishe shi ba shi. To a rinka cewa ana wani abu sunan shi musulunci ne a da a wasu ƙasashe an taɓa yi, suke so a daina wannan labarin kwata-kwata. Inda za ka gane haka, kalli abin da Amerika ta ma ƙasar Afghanistan. Shekara 20 ana yaƙar su kawai don sun ce la ilaha illallah. Shikenan kawai. A daina jin labarin la ilaha illallah shine kawai. Ita kanta ƙasar a maida ta ta koma wani sansani na arna kawai. Kalli abin da ya faru a ainihin Ƙurɗuba. Kai, a taƙaice ka ce Spain, Andalus, ina su Ƙulaitsula, ina su Garnaɗa. Duk waɗannan fayan sun koma asalin garuruwa ne na arna. Saboda ana so ne ya zama babu wani abu tarihi na an taɓa yin ma musulunci a wurin, ba maganar musuluncin ake ba tukun. Wasu daga cikin malamanmu da suka je suka ga wasu abubuwa, fitowa suka yi suna masu baƙin cikin halin da suka tsinci kansu. Ba a yarda kai ko da nafila raka'a biyu ba a waɗannan masallatai da su ainihin wato Saƙar Quraishin suka kafa. Ba a yarda ba. Su Abdurrahman Dakhil ba a yadda ba ko nafila raka'a biyu ba kana yi, ɗan sanda zai haɗa ka da ruku'un kai tafi da kai. Amma fa duk da haka ba a hana coci ta tabbata a wurin ba. Ga cross nan, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kuma ga hatta wurin liman gashi nan kiri-kiri ana ganin nan na musulmai ne, amma ba a yadda ba. In fact, ko waya ba a isa ka fito da shi ka ɗan ɗauki wani abu ba, ba a yadda ba. Saboda ana so shi tarihin na an taɓa musulunci a wurin ne gaba ɗaya a burshe shi ya zama babu. Da haka yanzu ko shigan musulunci kai kana tafiya a cikin garin, ka zama abin kallo, kai ne baƙo.
Kafircin yanzu shine mai gari, wanda gari ne wanda babu arne ko ɗaya, arne ko ɗaya babu a garin. Wanda mu a garuruwanmu da ƙasashenmu, ga yanzu ka kalli Saudiya, Ronaldo ba yana nan a Saudiya ba? Ba kafiri ba ne, arne. Amma ba su yadda a ɗauki wani musulmi ya zama wata tsiya a wurin ba. Gari yana ta ƙara samun dukiya a garin, wanda a yau yana da private jet wanda suke daga cikin private jet masu tsada a duniya. Yana da motar da motocin gaba ɗaya guda biyar ne a duniya, yake da guda ɗaya. To sai kwatanta tsadarta, mahaukatan kuɗaɗe ake ɗiba ake basu. Amma yana nan a Saudiya kuma arne ne. Amma su a can ba su yadda ka zama wata tsiya ba ma damar kai musulmi ne. Kalla hatta a wasanni, a harkar wasa fa, in ka kuskura ka tabbata kai musulmi ne, ba za a yadda ka zama wata tsiya ba, baka isa ba. In ko ka zama wata tsiya, sai ka ga an dinga yaye ka, ana kwashe ka, ana bushe ka, kai ta tsallakewa da kyar za ka faɗa. To kuma in kai so ɗaya ba za ka ƙara motsawa ba. Kuma wallahi ko record kai taɓa breaking, sai sun dawo da kai breaking ɗin ya maimaita kanshi, cewa an fasa kai breaking record ɗin. Wallahi haka suke yi, ba ku gane ba. Sai haka arnan nan fa arna ne jama'a. Mu Allah ya faɗa mana, badat bainana wa bainahumul adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kuma wallahi walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Shi yasa mu sani jama'a, wajibi ne sai mun dawo mun koyi abinda manzon Allah ya ƙare rayuwarsa akai, shine rashin gudun mutuwa da gudun duniya. Annabi baya tsoron mutuwa. Bala'in da manzon Allah ya shiga wanda ya kamata tuntuna a kashe shi ba su da iyaka, amma annabi a shimfiɗa shi ya mutu, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan annabi bai damu da za a yi talauci ba. Shi sa kullum annabi haka yake lallashin sahabbai: kai, ku yi haƙuri, ni ban ji muku matsalar talauci. Wato ba kuɗi ne matsalar mu ba, mu addini ne matsalar mu. Kullum haka manzon Allah yake faɗa musu. Da haka bayan Allah, waɗannan suna daga cikin abubuwa da ya kamata mu rinƙa wayewa a kai. Akwai kuskure a ce kana rayuwa baka san duniyarka ba, baka san zamaninka ba, baka san halin da kake ciki ba. Ƙarshe in kai wasa sai a wayi gari bom yana ƙarƙashin ban ɗakinka ko ƙarƙashin gadonka ma kai baka sani ba. Saboda haka yana da kyau jama'a mu zama masu faɗakuwa akan waɗannan al'amura. Abin da yake akan mu a yanzu jama'a shine addu'a da kuma hayagaga a media. Wallahi jama'a, kun ga irin waɗannan abubuwan ba a shiru game da su. Media Allah ya bata ƙarfi a wannan hali da muke ciki a yau. Don haka duk abu in ya taso, ku daina shiru, mu shiga media mu yi surutu, mu yi hayagaga, mu yi bayani, mu yi magana, mu yi ta turawa. Wannan duk yana daga cikin abin da yake tabbatar da 'yancinmu a matsayinmu na mutane. Wannan ya sa fa kuke ganin arna ake ganin sun fi mu komai a duniya, ba don fa mutanenmu ba su da shi ba. Yanzu ko ka san a yanzu a Najeriya nan kawai, bari mu buga misali da Najeriya, su waye suka fi kuɗi a Najeriya? Ba Hausawa ba ne? Ba musulmai ba ne? Ba 'yan arewa ba ne? Amma ko ka san a yanzu a midiyance ƙarya ne mu muka fi kowa talauci? Ina tabbatar maka. Dan Allah ka shiga midiya ka ɗan tura, amma ka tashi kai da yaren da kowa zai ji. Ka ɗan tura ka ce su waye suka fi kuɗi a Najeriya, za ka ji abin da za a faɗa maka. Za ka ji duk maganar ana yi, sai ka ji waɗanda suka fi iya midiya da kyau, za ka ji an ce su suka fi arziki. Saboda dai a nuna muku kaskantattu ne, ba ku da wata daraja. Ko ƙarfi ne aka tashi za a yi magana haka ne. Yanzu tattalin arzikin ƙasa an zo ana magana sai su ce su ne suka fi tattalin arziki. Me yasa? Saboda ba mu da midiya, su suke da shi. Ga rashin kunya da furcewar ido. Yanzu ko maganar siyasa aka zo sai ka suna cewa su ne ma jagororin siyasa. Amma a ƙasa ya abin yake? Mu ne muke da shi to, amma an fi mu baki, an fi mu wuraren yaɗa bayanai, an fi mu carkowa, an fi mu hauragiya da hayagaga a cikin social media. Mu kuma ba abin da ya dame sai Allah rabu da su. To a rabu da su har su sai su durmushe ka.
Yanzu ba gashi minority ne suke jagoranta ƙasan ba? Wallahi duk da media ake bi ake nukurkusa mu. Media. Yanzu kirikiri za ga zaɓe ya zo, wane ne ya kamata ya ci, kawai sai ga media ta canza saƙon, ta canza akalan zaɓen. Media. Saboda haka jama'a, mu rinka tsayawa muna amfani da damar da muka samu. Kar ka zauna ka ce, "A ai ni kawai bari in shiga Facebook ina scrolling, a bari in shiga Twitter ina waye, bari in shiga YouTube." A'a, kai ma ka tabbata akwai saƙo na gari wanda zai raya al'ummar ka, ya raya addinin ka da kake aikawa. Allah madaukin sarki ya shirye ta mu. Zama za mu tsahirta a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu zo mu dasa da ikon Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yau mun dawo abin nan ne muka ga dacewar a yi wannan taunawar. Wato jama'a, an bin mu a baya ne fa. Yanzu ko ka san arna suna nan, duk waɗannan abubuwan su sun faɗakar da al'ummar su, masu addu'a na yi, masu yaɗa labaran ƙarerai suna yi da dai makamantansu. Yanzu ko yaƙi ne fa aka yi, sai kaga amma arna ɓarna ta mutum 100, sai a ce mutum uku aka yi ɓarnar. To ku ba za ku zo ku yi bayanin gaskiya yadda abin yake ba? Kuma duk waɗannan yanzu ka bari mu ɗan yi wani analysis, ku yi haƙuri, abin ne da ciwo. Yanzu ku kalla ku ga Voice of America, Trump da ya kashe ta, VOA. Trump ya yi dissolving ɗinta, to ita an gama, amma da akwai media da ta fi ta zama media ne? Ya labarin BBC? Kaga ita yanzu Voice of America a America take, BBC a London take. A London fa. Ga Deutsche Welle a ina take? A Germany take. A'a, ga FRI France. A'a, to wai mu ina namu? Kwanan nan ne fa aka samu DCL ɗin nan fa. Aka samu TRT. Kaga wannan ita ce ta Turkish fa. Ita ce aka ɗan same ta, ake ɗan samun ɗan wani abun da yaya dai, shi ma ɗin da yaya ne, to su ma dai Turai ne, ka san dole a samu matsala. Ya kamata mu rinka ganewa. Allah ta'ala ya shirye da mu. Malam, kira sallah kawai.